Duka ƙungiyoyin addini da muke da su a Najeriya babu wanda ya aminta da su. Wanda ya ce muka ce to da'awarka ba ƙungiya da ke irin tashi yaƙi da bid'a da faɗa da shirka, ya ce wai wanda ke yi dama dama ita ce Izala. Kuma su ma 'yan ƙungiyar Izala suna kafirci. Wani kafirci suke? Suna jefa kuri'a kuma suna kiran mutane cewa a yi siyasa. Dukkan ƙungiyoyin addinan musulunci kafirci. Karantar wannan irin karantarwa su Muhammadu Yusuf ne. Kuma daga cikin karantarwa ya ce to muka tambayi menene kake ƙoƙarin ka ci, wani buri kake so ka cimma? Burin su yan za su yi su cimma su mai da Najeriya a ƙasar musulunci. Irin ta jihadin Shehu Usmanu ya ambaci wannan, da kuma ya kuma ambaci Muhammadu Yusuf. Saboda haka wannan aƙidun duka na Boko Haram.
Ku kamar gwamnatin jihar Niger da kuka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi bisa waɗannan dalilai, babu kuskure a cikin misali ko kuskure haka a ce ba ku fahimci wani abu ne?
Ba kuskure, in dai ba wanda zai tuwe mai ce mun kuskure, don mun zauna da shi sosai, kuma ba zama ba mutum ɗaya ba ne. Mutumin da ma Kur'ani ma bai iya karantawa gashi a hannun shi, ya kare yana karantawa malaman da ba su riƙe da Kur'ani suna mai gyara. Sunana Umar Faruk Abdullahi, Director General na ma'aikatan addinai na Niger State.
Kun ba da sanarwar dakatar da wani malami a nan jihar taku ta Niger, kamar me ya faru?
A muna zargin yana da aƙidan Boko Haram.
Waɗanne dalilai ne suka sanya ku kuka ga yana da aƙidu irin na Boko Haram?
Ta ai duk abubuwan da yake da'awa ita ce Boko Haram suke karantarwa. Gwamnati kafirci ce, ya jefa kuri'a kafiri ne, wanda ma'aikacin gwamnati kafiri ne. Ba ruwansu da dukkan malaman ƙasan ba musulmai ba ne. Dukkan ƙungiyoyin addinan musulunci kafirci. Karantar wannan irin karantarwa su Muhammadu Yusuf ne. Kuma daga cikin karantarwa ya ce to muka tambayi menene kake ƙoƙarin ka ci, wani buri kake so ka cimma? Burin su yan za su yi su cimma su mai da Najeriya a ƙasar musulunci. Irin ta jihadin Shehu Usmanu ya ambaci wannan, da kuma ya kuma ambaci Muhammadu Yusuf. Saboda haka wannan aƙidun duka na Boko Haram.
To kuma ka maganar cewa kamar ya nuna bai gamsu da duk wasu ɓangarori na addinin musulunci na Najeriya ba, kamar ko za ka yi ƙarin haske?
Bai yarda da su ba, duka ƙungiyoyin addini da muke da su a Najeriya babu wanda ya aminta da su. Wanda ya ce muka ce to da'awarka ba ƙungiya da ke irin tashi yaƙi da bid'a da faɗa da shirka, ya ce wai wanda ke yi dama dama ita ce Izala. Kuma su ma 'yan ƙungiyar Izala suna kafirci. Wani kafirci suke? Suna jefa kuri'a kuma suna kiran mutane cewa a yi siyasa, a yi jonin siyasa, a yi kuri'a, a je to wannan ita ce abin da ya kafirtar da su.
Ku kamar gwamnatin jihar Niger da kuka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi bisa waɗannan dalilai, babu kuskure a cikin misali ko kuskure haka a ce ba ku fahimci wani abu ne?
Ba kuskure, in dai ba wanda zai tuwe mai ce mun kuskure, don mun zauna da shi sosai sama da awa 2. Muna ta kuma ba zama ba mutum ɗaya ba ne. An kawo maganganu na kamar abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen addini ya mun tattauna da shi. To ƙarshe ma in abu ya zama na ilimi wanda aka kamar debate ake ce mai muƙabala kenan. To mu muka yi ma yawa, domin wanda ke wajen sun fi shi ilimi, sun ninka shi. Ba ya da mun ya kawo wanda wata kadiya sai mu ce ya kawo dalili. Ba an ba shi wannan dama. Mutumin da ma Kur'ani ma bai iya karantawa gashi a hannun shi, ya kare yana karantawa malaman da ba su riƙe da Kur'ani suna mai gyara.
To amma kuma ana ganin shi wannan malami da ke abin nan haka a Tafa a jihar Neja yana karanto ayoyi kuma yana janyo hadisai.
Waɗanda ba malamai ba za su ɗauke shi malami, amma a wurin malamai ba malami ba ne. Domin abubuwa da yake yawan kurakurai ne. Ayoyin da fassarar hadisan da yake kawo ba mahallinsu ba ne, kurakurai ne.
To amma Darakta Janar, kamar ba ku ganin lokaci yayi da ya kamata hukumomi ku ƙara ɗamara na wato tantance malinta ba sai an kai ga irin wannan ba misali? Ana ganin wasu za su zarge ku cewa kamar hukumomi sun ɗan yi bacci haka har aka samu wannan ɗin ma?
Ya kamata. Eh, insha Allah za mu ɗauki da sauran jihohi za su yi ɗauki irin matakan da muke ɗauka a Niger da an samu sauƙi. Ai kowane jiha Akwai agency na addini, ma'aikatan addinai, in ba ministry ba akwai agency irin wannan. Kowane jiha, ko kwanaki mun yi meeting, mun yi conference a Kaduna. To da za su lura da masu da'awa irin masu wa'azi a masallatai da cocina, a duba yan majalisai na koyarwa da abubuwan nan, da an rage irin wannan aƙidu sosai daga cikin al'umma. Da zarar an hangi haka, sai a ɗauki wannan, a ɗauki mataki a dakale abin. Dakale abin shi yaɗuwa wannan aƙida shine a dakatar da mai wa'azin. Domin dakatar da mai wa'azi wanda ba laifi ba ne. In dai matuƙa ya saki hanya zai kai al'umma cikin bata, zai jawo fitina a ƙasa. Don sai an zauna a lafiya ake bautawa Allah.
Tun da Najeriya haka ta ba da dama ga 'yancin kowa ya addini haka, wasu ba za su ga cewa kamar kun tauye masa haƙƙinsa ba a matsayin shi na mutum.
Najeriya zai ba da dama a tada hankali? Ai daman aka yi amfani da shi Muhammadu Yusuf ya tada hankali, aka yi ta har yanzu bala'in ba ta ciki ba. Irin wannan daman aka baya har aka kai ga Boko Haram suka kasaita, suka bunƙasa, suka kwazo daga ba suka kwashi makami. Waɗanda idan mai da'awa na muku kallon ku ba musulmi ba ne, to shirin da yake yi a ƙasa jira yake yi ya yi ƙarfi ya ɗauki makami. Duk ya hallaka ko yana ganin jihadi ya yi. Ya rage arna makiyan Allah daga doron ƙasa. To saboda haka wannan damar da aka bayar, in aka yi magana a je kotu alƙalai su goyi ba su, irin wannan abubuwa shi suka kai ga Boko Haram ta kasaita. Har aka zo aka zubar da jinin bayan Allah shekaru nawa kenan, kusa 20, sama da 20 ana fama.
Saboda haka za ku buƙaci tallafin alƙalai da lauyoyi a wannan bigiri.
To mu dai a ɓangare da ya shafe mu, mu dai mun yi namu. Alƙalai su kuma su duba su kare al'umma, su bari a ceci rayukan mutane, domin sai an rayu ake bin doka.
Shi yanzu wannan malami da ke yaɗa aƙidu irin na Boko Haram da ake zargi yana ina ne? Ya ci kun sake shi koko dai yana hannun hukuma?
A'a, ba mu kai shi ga hukuma ba. Dama mun ce a yi bincike. Hukumomi su zai su yi bincike, su kara bincike, sun fi mu kwarewa a bincike, 'yan sanda da DSS. Report ɗin da suka kawo ma gwamnati ita ce za a yi amfani da shi. In ma shi zai nuna za a buɗe makarantar a ci gaba da activities a ciki, shi kuma mai wa'azin za a sake shi, hukuma ce za ta dubo after binciken su za su ba da report.
Alhaji Umar Faruk Abdullahi, Darakto Janar na Ma'aikatar Kula da Harkokin Addini ta Jihar Neja, DW Hausa tana godiya sosai.
Na gode ƙwarai.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.